Guda biyar a cikin babin nan dai muke har yanzu. Ina za mu tashi? Eh? Wai yake wa yudrikul ma'zurun. Kan ma'zurun an na rubuta wani abu san naku ba. Alqadaru allazi tudraku bihi salatu li zawil azab. Babu da shi ko? To wannan shine darasin da za mu tashi a kansa. Alqadaru allazi tudraku bihi salatu, gurgudun abin da ake riskuwar sallah da shi, gurgudun abin da za a riske sallah da shi, amma ga masu uzuri, ga mutane masu uzuri. Domin ita sallah kamar yadda muka sani ta kasu kusan gida biyu. Mutane waɗanda ba su da uzuri kuma suna cikin hayyacinsu, da mutane wanda suke da uzuri wasu ba cikin hayyacinsu, wasu kuma wani abu wanda ke hana su sallah ya zo musu. Misali dukkan mu lafiya ga muke saboda mun yi sallar magariba yanzu ko? Ko muna fatan za mu yi sallar isha'i. To akwai wasu insha Allah, akwai wasu yanzu tayi wasu mata sai jini ya zo musu, tayi wasu haihuwa ta zo musu, tayi wani sai ya samu hankali yanzu, tayi wani sai ya balaga yanzu kafin sallar isha'i. Waɗannan menene hukunce-hukuncensu? Wannan hukunce-hukuncen su ne za mu karanta. Wannan shi ake kira mai fiƙihu. Mun gane ko? Wa yudrikul ma'zuruna al-ha'id tatahharat. Mala ya ce mutane masu uzuri suna iya riskuwar sallah, maf'ulinsa zai zo kusan ƙarshe. Amma sai aka fara su wane ne masu uzuri, sai aka fara da mai haila. To masu uzuri kamar mutum takwas, da mai jinin haila, da mai jinin biki, da mutumin da ya mantuwa, da mutumin da ya bacci, da mutumin da ya suma ko farfaɗiya ta kama shi, da wanda ya musulunta ko yaro wanda balaga ta zo masa, da kuma mahaukaci wanda yanzu yanzu kawai lafiya ta same shi, ya yi magana mai ke ɗaura jikinsa, me nake da shi haka? Alhamdulillah lafiya ta dawo shi, hankalinsa ya dawo. To in suka dawo a cikin lokacin da suka dawo, wannan masu wannan uzuri ne, shin yaya sallolin da suka riska za su yi? To wannan shine takaitaccen bayani za mu yi a cikin wannan language na fiqh. Mun gane? Sannan kuma wannan abu in a gida ne ko kuma a tafiya ne. Misali, kamin rana ta faɗi, ila yana iya sallah raka'a biyar ko raka'a huɗu. To me ya waje gare shi kamin magariba? Ya waje gare shi ya sallar la'asar da azuhur, wajibi ne gare shi yesu. Mun gane ko? To in sauran raka'a uku ne ba, sai la'asar ko raka'a biyu. To wannan shine karatun. To in matafiyi ne fa, in ko raka'a uku ne ko raka'a biyu, kaga in matafiyi ne ya samu azhar da la'asar saboda yanayin tafiya yake ci. Wannan shine fiqhun da za mu karanta a cikin wannan paragraph da za mu shiga yanzu. Mun gane hasken abun ko? Amma da yake language ne mu'akkat, magana ce irin ta mutanen da wadda ba kasafai mutane da suke gane ta ba, to sai ta yi wuya na fahimta. Yanzu misali harkar gado tana da sauƙi ƙwarai ƙwarai da gaske. A mutanen da sai suka yi ta very complicated, ta zama mai wuya ba a gane, sai a ce gado wuya, amma bai da wuya, fraction ne, bai da ko kusan wuya, amma hanyar da suka biyo sai tabba ɗaruruwan dubban malamai wahala. Ka gane? Da misali malaman turawa ne suka yi ilmi, za su yi shi bayyane fiye da yadda waɗannan malamai suka yi shi, kowa sai ya san shi. Yanzu misali ba ga waya ba, ai ilmi ne mai zurfi, amma sai ga yaron ƙarami ya iya sanin zurfi ilimin da ya ba babba wanda ya sai ta da 100,000 kuma bai san komai ba, sai ya sai mi wani ma ko sai biya sai ce ka aje mai ita, aje mai lambar. Ka gane? Dama hanyoyin yaro ɗan ƙarami in ka ba shi sai ya ga ya shiga nan, ya shiga cin, ya fita nan, ya fita nan.
Saboda language ɗin da aka yi amfani da shi kowa yana iya gane shi in ba mutumin da. To haka abubuwan suke tafi. Amma gado baya da wuya, baya da matsala, amma hanyar da aka biyo da shi, to shi ya bada wahala, kowa bai gane shi, yana ta tuntuɓe, yana ta wahala, sai ce bai gane shi. To wannan shi ne. Wa yudrikul ma'zuruna al-ha'id fa taharat, masu uzuri suna riskuwar sallah. Na ce muku abin da za su risku zai zo a ƙarshen maganar da zai kawo. Misali, ya fara ba da misali da al-ha'id fa tahara, mace mai haila ta samu tsarki, kawai jini ya ɗauke mata kamar rana ta faɗi, kuma ana samun raka'a nawa? Huɗu misali. Mene ne wajibinta? In dai tana iya wanka ta samu sutura, wajibinta ne ta yi azhar da al'asar, wajibi ne. Ko wani ya tashi daga bacci ya yi kwana bai azhar bai la'asar ba, ko mahaukaci ya samu lafiya, ko mutum ya musulunta, duk da yake wasu malamai sun ce ba a kaddara mai wannan. Wal majnun wal mughma alaihi yufiqani. Haka ma al majnun, mutum wanda yake majanuni. Mun gane majanuni ai ko? Wai wanda yake da shafuwar jinnu shine majnun. Sau da haka aka bashi sunan jinnun kansa, tunda asalin su aka san suna haukatawa, musamman dai a al'adodinmu. Amma ko ba su wa mutum hauka tana iya samun shi da hankalinsa, yana iya tafiya sai ya zama haukaci. Ba wai dole sai aljani ke iya haukatawa. Shi ma aljanin asirin da ke nan, ai ƙwaƙwalwa yake shiga ya rikikita ta, sai mutum ya birkice. Bayan wani dubara gare shi ba, shi kan shi kwakwalwar zai shiga sai ya rikice kwakwalwar. Wasabi yahtalim, muka ce ko shi mahaukaci ko mugma alaihi, ko wanda ya yi farfadiya ko suma. Mutumin da yake da farfadiya ya faɗi bai tashi ba har lokutan sallah ya wuce, ko mutumin da ya suma bai tashi ba har lokutan salloli ya wuce. Yufiqani, sai ga hasan falka, ko suka falka akwai ɗan sauran lokaci. To lokacin namu ce muku bayanin cewa lokaci biyu ne. In na rana ne yana ya samun raka'a huɗu ko uku ko biyu, ko kuma lokacin dare ne kamin alfijir ya fito yana iya samun raka'a huɗu ko uku ko biyu. Waɗannan su ne lokutan da ake debate a cikin wannan paragraph ɗin. Kuma sannan ya kasance ko sallar tafiya ce ko sallar gida ne, su ne duk a cikin wannan. Wal kafiru yuslimu, ko kafiri sai ya musulunta, ko da ya musulunta rana ba ta faɗi ba, akwai ɗan sauran rakawoyi, to me zai yi? Az-zuhrayn, to shine wa yudrikul ma'zurun az-zuhrayn, shine maf'ulin shi, rana ta faɗi. To sai sallar gida, sallar gida kenan, ita za a yi yanzu raka huɗu huɗu guda takwas, saboda yana samun raka biyar. Mun gane ko? Ba da tsara wa sitir, amma bayan ya yi tsarki ya samu sutura kuma. Ya yi tsarki ya samu sutura. Kun sa abin da ke nan a lokacin ba samun ruwan tsarki wuya gare shi. Sannan suturar da za ka samu jikinka ita ma wuya gare ta. Sau da haka mun gode ma Allah. Yadda ya tashe mu a cikin wannan yanayi na ni'imomi ga sunan barjet. Ko babu ruwa, babu sutura. Sai irin wannan baƙaƙen da mutanen da ke ɗaura, ko fari ko baƙi, irin wannan dai sutura ta da sai a lagata. Sannan ruwa ko a je gulbi misali, ko garin ko a je gulbi, ko a je kamin kwakware ma kila sai su je gulbi ko su je dutsen hawa, sai a samu ruwa kamin bature ya to ya kwakwara. To wai na kusan kenan yanzu, wanda yake duk lokutan ba su wuce lokacin Sardauna ne irin wannan abubuwa ne. To wanda suke can baya shekara 1400 baya, sai ya za ka samu yanayinsu? Kaga yanayin ya fi zama baya-baya a bisa wannan ya a biyar. To sai a zuhur da la'asar kuma sallolin gida su ake kira hadariyya, sallah hadariyya, sallah ta gida. Wali salasin fi safar, to in ko raka uku yake samu, to yanzu a sha'anin sallar tafiya kenan, tunda yana samun uku sai a zuhur da la'asar su zai biyu biyu shi kenan. Akwai kuma yanayin da zai kama in yana da tafiya yana da zaman gida, kuma zai yi zaman gida a matsayin ta huɗu, ya yi Sallar tafiya ita kuma a matsayin ta guda biyu, ya danganci yanayi ne. Kawai abin da ake nufi yanzu misali, ka fita an biyo ka sallah, to ka kai inda ƙasar take yanzu, amma ana biyar ka sallar farko ba kai ba, Sai ta zaman gida, sai gashi ka taho inda ka sauka, amma cikin ƙasar ne wannan ita ko ta same ka.
Ta zaman gida.
Ka ga wacce ta kuce ma in akwai raka'a biyar misali, ita raka'o'inta huɗu haka za ka yi su. Ita kuma ga ta ƙasar da kai riski waɗannan lokutan da ita haka nan za ka yi ta ta ƙasar. Ƙasar ta raka'a inda kana iya samun raka'a uku, waccan sai ka yi huɗu, raka'a huɗu, waccan sai ka yi huɗu, waccan sai ka yi biyu.
Ita wannan ɗaya ita ta jawo raguwar ɗaya kenan.
Eh, kasantuwar ta dai ta tafiya.
Eh, shi yasa ɗayan ita ta tafiya. Ita ta jawo ɗaya ya zamanto ta hana mata komawa ƙasa, ta hana mata komawa dai laluri.
Dama ai duk cikin lokacin laluri ne muke.
Wai abin eh.
Tun laluri ne lokacin.
Eh, laluri wai ta hana ta hana komawa, ta hana mata komawa ƙaba'i.
Dukkan shi Kamar ya? Ban gane ba.
Aka ce biyar.
Eh.
Ba ana magana ne akan
Guda ta jawo sauran waɗancan guda uku na azhar.
Ba ana magana akan kamin faɗuwar rana ba.
Ana magana kan faɗuwar rana.
To kaga duk da mutane ya fita ai suna tafiya akan laluri. Ya rana ta faɗi kuma sun koma koko.
Eh, suna tafiya. Eh.
To shi Eh, to ai shi yanzu ita ɗayan raka ɗayan da ta rage ya ai kamin faɗuwar rana ita ta jawo ragowar ya ce nan ya hana mata ta koma ranko ita ma.
Amma ranar ba ta faɗi. Eh. Eh, da kuma lokacin bai yi da cika ba.
Na'am, eh.
Bai yi da cikewa Shine.
Na'am, ai shi na abin. Na'am, na'am.
Shine. Na'am. Wali salasin fi safar shine raka uku inda sha'anin tafiya ne. Zai yi zuhurai amma kuma ƙasar zai yi su. Zai yi su ƙasar raka biyu biyu haka zai yi su. Saboda sha'anin tafiya waccan kaga fil hadar ne ga zaman gida ga kuma fi safar. Wali dunihinna ila raka'a. To in an kasa samun raka'a uku shine dunihin, wata ba a samu raka'a uku ba, ila an samu biyu ko kuma an samu raka'a guda tak, shine ya ce wali dunihinna ila raka'a, ila raka'a biyu suka rage ko raka'a guda suka yi me suka rage. To asaniya na abin da zai yi sallah ta biyun kawai zai. Wace ce ta biyu cikin zuhurai? La'asar. La'asar ita zai yi, waccan ta faɗi. Ka gane ko?
Na'am.
Eh, waccan ta kuɓuce, ita kuma wannan ita zai. In biyu ne, biyu kawai suka rage, to sai ta gida. In ko guda ce ita ɗaya ta rage, sai ya gudan nan a ƙasar shi. Shine ila raka'a. Saniya sallar gida, ila raka'a sallar tafiya. Raka'a guda ta rage, to sai ya sallar tafiyar da ya faɗo akwai sauran raka'a guda. Ita zai yi. Asaniya fakat, wato ta biyu kawai. Wal arba ba'da tahara wa sitr shine ko?
Arba qabla.
Wa li arba'in qabla al-fajr al-isha'ain. To yanzu mun gama hukuncin rana rana ko? To yanzu kamin fajar sai gashi tana iya samun raka'a guda, kana samun raka'a huɗu kenan. Wali dunihinna al-akhira, in ko sun kasa raka'a huɗu, to sallar ƙarshe za ka yi. Kamar waccan da ya ce ma asaniya, da ya ce al-akhira, to ta ƙarshen nan ita za ka yi. Wacce ce ta ƙarshe? Sallar isha, sai ka bar magariba, ita kawai za ka yi.
Akara magana.
Na.
To ita kamar magaribar da aka bari za a dawo ya rankwanta ko shi ke
Da zai ta faɗi. Zai raka ta faɗi. Ta faɗi, lokaci ya riga ya fita, ga wanda ɗaya zai iya samu. Sai ya yi ta shi kenan, sai ya mai lokaci yanzu. Kamar sallar alfijir kenan. Wannan hukunce hukunce ne, amma kaga ai inda lalura ne haka ne suka kubuce maka da lalura haka ne. Shi wannan ko ka iso gida misali. Eh?
Kamar waɗannan uzuran da aka ambata guda takwas.
Kamar cikinsu ko wasu daga cikinsu, ko kuma bari in ce ma sabon uzuri ne yanzu. Sabon uzuri yanzu akan tashi gari yanzu.
Na'am.
Kawai mutane a kore su da bindigogi.
Su tashi ba san inda za su na ba, daji kawai ake gargada suna gudu, ba san inda. To kaga batun sallah a wannan yanayi bai taso ba.
Gaskiya wani ba ko cikin hankalin ke ne balantana ya san.
To in ya samu natsuwa, ko da gobe ne, shi sai ya rama su duka. Duka sai ya rama abin da ya kubuce masa cikin wannan uzuri.
Ya ranka.
Ramuwa zai yanzu, kaza'i zai, sallah ta riga ta wuce saboda wata musiba da tabbar musu, sai ya ramuwar sallolin shi gaba ɗaya yanzu.
In kuma gudu ya je wani wuri inda ya samu natsuwa, wani ya iya akwai su cikin gari da shayi kare ne zai samu wurin da zai ɗan.
To ya danganta wa, akwai tsoro da yawa, ya danganta, amma dai abun yana tashi hankali ba. Irin wannan ba abun su masu faɗin suna sha ko maƙiyinka ba ka son ya ga wannan tashi Eh, suna faɗa ko maƙiyinka, saboda jahili ne malam, ba komai ba a yi mai komai ba, yana jin haushin mutane, bale an shaida wannan kabilar da mugunta, ko da akwai shanu misali, ka gane, bale ya same ka yana da makami ko yana son ya karɓi wani abu gare ka, ai sai yanayi.
Ya ga irin wannan tashin hankali.
Kaga da yadda aka nuna wasu mata ana musu bulala, mata da maza ƙatti ana musu bulala. Yanzu akwai wasu yara guda biyu 'yan mata shekara 14, 15. Ogansu an nuno su an ba su bindigogi mai jigida ba. Saboda Allah, yara 11, 14, 15, bindiga mai jigida aka rataya musu, wai su kira iyayensu su yi musu magana. Kaga yara ne, da ba yara ba ne sai su juya kawai su yi turning up, kawai su saki wuta.
Kan mai uwa da wani.
Kwarai kuwa, duk wacce kama Kuma za su samu galaba a kansu, saboda su mazlumu ne, an zalunce su.
Wanda ya fita ya fita wani. Gaskiya.
Amma mace ce ko mace kuma masu ƙananan shekaru, ba yadda za su yi. Aka nuno suna kuka. Don Allah baba, kada ka ji maganar mutane ɗayan take ci, ka ba su abin da aka ce a sake mu. Tana kuka, an rataya mata RPG. Saboda Allah, a Najeriya kawai wannan take faruwa, ko a Chadi ko a Nijar ba ta faruwa. Gwamnati tana tashi da wajibinta da haƙƙinta ga 'yan talakawanta, ta kare talakawanta. Mun dai ga Idris Deby wajen kare ƙasar sai rasu. Ko? Shi da shi ake ba umarni yaka ba su ba. Shi fita yake ya te a yi da shi ne. Domin a ga bayan ta'addanci ba ya zauna an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Ga Burkina kuma.
Eh? Ga Burkina su ma. Eh, su ma sun yi juyi. Yaro ɗan shekara ko nawa ne? Yaro ma Islamic studies ne ko Islamic law ma ya karanta. A aikin ma ya yi karatu yake. To ka gani? To ka gani? Only in Niger wani abubuwan suke faruwa. Saboda Allah. Kuma ba wanda za a yi, ko mutanen gada in ana kare rake ana cewa Boko Haram ai bakin boda suke, in an kore su fita suka yi su gudu. To su waɗanda tsakiyar gari suke, tsakiyar Najeriya suke kusan. Ko? Tsamo tsamo cikin Najeriya ba ko bakin boda suke. A babu yadda ake ba a yi musu komai. Suna cin karensu babu babbaka. Saboda Allah. Allah ya kawo mutane sauƙi. Na'am. To shine muka ce qabla al-fajr isha'aini za su yi wani duni hina al-akhira wa tasqutu al-awlayan. Na biyun suna faɗuwa. Na biyu, salloli guda biyu. In babu kowace raka'a da za a iya riska a wannan dare, to duka sun faɗi. Sai a riski mai lokaci yanzu sai a yi ta. Shi kuma wannan duka muna magana kan masabar wanda ke cewa in lokacin sallah ya wuce, lokaci ya wuce, ba ka iya riskuwarta ta hanyar maidawa, sai dai ka yi istighfari.
Ba nan bashi.
Eh, ba ka iya kaba'i, sai dai ka yi istighfari. Wannan ta riga ta wuce. Yanzu lokacin magariba ya wuce, ba ka iya dawa da shi. Akwai malamai da suka tafi haka, saboda haka suka cewa ba a ramuwar sallah, saboda lokaci ya riga ya wuce, ba ka iya dawa da wannan lokaci. Duk lokacin da za ka yi a ciki to ba shi ba ne, wani lokaci ne, amma dai an rinjaye su. Akwai ƙaza'i gaskiya ne, kuma ana yin sa. Wasubha li baqa'i raka'atin qabla at-tulu.
Ana iya riskuwar sallar asuba in dai an samu raka'a kawai kamin rana ta huɗu. Ka riski sallah ta asuba. In dai ka samu raka'a ɗaya yanzu kamin ka yi sallah, ana samun raka'a ɗaya ka yi tsarki ka sa sutura. Bale mu da yake yanzu tsarki ɗaya za mu yi muna da sutura, alhamdulillah, ni'imar Allah ga su ko ina. Ko ba haka ba? Tsarki ɗaya za ka yi ka yi sallah, sauran raka'a ai ka samu shi kenan. Ka samu sallar asuba da riskuwar raka'a ɗaya kamin rana ta huɗu. Wa menene turu'ul uzur li misli zalika musqitun illa an-nawma wan nisyan. To yanzu in wani uzuri ya zo a cikin haka, cikin wannan yanayi kuma, misali sauran raka'a huɗu ko sauran raka'a biyar ko sauran raka'a uku, wannan yanayin da muka ambata, kawai sai ga wani uzuri ya huɗu. Uzurin sun ba da misali, kawai sai wani ya haukace, ko kawai sai jini ya fito mata, ko kawai sai ta haihu. Ai muskil, ba abin da za ka yi yanzu. Wannan lokacin da ka riska na raka'a huɗu ko uku ko wane ya faɗi, a gaba ba abin da za ka yi, saboda mai tsoron uzur, wani uzuri ne yanzu na musamman ya faɗi, babu abin da za a yi ba. In gane ko? To musket ne. Amma illan nawa, to shi uzurin fa kwana, yanzu raka huɗu kawai kwana ya rinjaye ka, to wannan bai kada sallah. Shi kan wanda siyana haka ma ba ka yi sallah ba, ashe ga rana tana batun ta faɗi. Raka huɗu, raka uku, raka biyu. A wannan bai kada sallah. Illan nauma wan nisyan, su kan banda su. Su kan wannan idan mutum ya yi bacci ko ya manta, to da zaran ya tashi ko ya tuna, sai ya yi sallah a lokacin da ya tuna su. Ba ta da wani lokaci sai wannan lokaci. Shi ne ƙa'idar. Sai sa aka ce banda shi kwana.
Wani kada mutumin da shiga.
Eh?
Kamar irin bus ɗin da aka shiga.
Eh.
Ba su tsayi.
Gaskiya ne.
Ai ta tahiya.
Eh.
Wani bai ga shiga tun da sai.
Eh.
Sai su baye.
Eh.
Kai Lagos.
Duk mun shiga, duk mun shiga. Duka mun shiga. Duk mun shiga. Gaskiya ne, to wannan gaskiya kusan dai laifin mutanen mu ne gaskiya. Laifin mutanen mu ne masu kuɗin mu. Su abba su yin wannan kamfanoni, sai suka bar mu da irin wannan motocin la'ananniya, mota Alfa ake cewa, mai saurin kashe wasa. Su ko wancan sallah abba yi. Sallah abba yi. Amma kuma motocin kaga sun mutu. Young short bro ko? Ai ya mutu ko? Kamfani ya mutu.
Sun bar
Oh, sun bar wannan lan ne, namu dai sun bari. Eh. To ka gani. To wannan da ai suna tsaya wajajen Makwa. Suna tsaya a ci abinci, sai ka yi sallar.
In kai wuri barin ka suke.
Ita ya za ka wargi da ka saba da aka gani. Ai ba ka wasa.
Ko da abinci kaka ci da abinci kaka ajiye ka.
Ƙwarai kuwa.
Kai sallah ana zuwa cikin
Sannan ai kai ba abincin ba, in dai ka ci abinci sai ka yi ƙoƙarin sallah kawai. Abinci ai ko cikin mota kana ci. Tunda galibi dai matafi ba abinci ya kaci mai nauyi ba. Da abincin da zaka ci kana iya riƙa shi ko cikin mota, kana ci abinka a hankali, da an sauka ka san wurin sallah kai ko kuma ka samu ruwa ka ƙara. Sai ka je ka yi sallar ka, kaga sai ka huta. Tunda ma ƙasar kake yi, sai ka haɗe, alhamdulillah. Ka huta. Shi dai ne, amma ya kamata mu ma mutanen mu su taimaka da irin wannan. Domin wannan illat ta janye mutane. Kaga an ka samu mutane mu suna haka, alhamdulillah. Sai wannan illa ta janye. Na'am.
Misali, mutum ake bi sallah. To, kamar magariba misali. Sai ga isha'i ta yi, sai da lokacin isha'i sai ya tuna. Shin taranko zai fara yi ko jam'i zai fara yi?
Shi tartibul fawait wajibi ne. Salloli yadda suka kubuce, wajibi ne a jeranta su. Ga ƙa'ida ka san wannan da kubuce ita aka fara yi, sannan a yi mai lokaci, to haka tsarin yake. Wadda ta kubuce ita za a fara gabatarwa, in an gama sai a yi mai lokaci yanzu. Shi ne tsarin sallah. Yadda suke a jeren nan aka nuna za a yi su ko yanzu. Na'am. Wal bulughu fil waqti yujibu al i'ada fardan. Mala ya ce to shi kuma balaga a cikin lokaci. Yanzu kawai sai balaga ta zo mu. To kaga mu a irin zamanin da muke ciki ba a ma binciken irin waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Ba ma ruwan shi, inda ya balaga ya balaga.
Ko ya gane ko bai gane. Yanzu suna bin ƙididdiga har a san mutum ya balaga.
Ya ba balaga ya mutu sallah.
Eh, ya ba bai ma sallah shi na gane. Eh, yanzu balaga kawai ta zo mishi, ya ake gane balaga? Mutum ya kai shekara 16, ko a samu gashi ko canjin magana ko kuma me mafalki. Da kawai ta alamar ta ƙarshe kawai yana kwanta a sai ya yi mafalki kawai. Alhamdulillah, balaga ta yi. To wannan yujibul i'ada. Dole ne, wajibi ne shi, ba a cewa usuli ne wannan ta wuce, a yujibul i'ada. Dole ne ya mai da sallolin nan da ya balaga cikinsu. Misali a ce sauran ka huɗu ko biyar, sai ga balaga ta zo mishi, to wajibi ne shi ya mai su wasu. Mun gane ko? Wannan balaga kenan. Dole ne, farda. Wa qabla fawatil juma'a yujibu itiyaniha. Shi kuma mutum matafiyi ne shi kuma wannan. Sai gashi ya zo gari, ko da ya zo ba a yi sallar jima'a ba. Mun san an ɗauke matafiyi da mace da bawa da wane ne, da an ɗauke musu jima'a ko to ya kawo gari kuma lokacin jima'a ya yi. Mene ne? Yujibu itiyaniha. Dole ya je jima'a. Ta ce a yanzu ni dawo da tafiya, ai ka kawo gari. Shi kenan tafiya ta ƙare, hukuncin tafiya ta ƙare. Sai ka je jima'a ya sallar jima'a. Shi ne malam ya ce yujibu itiyaniha. Dole ne, wajibi ne ka ce wurin sallah ɗin ta juma'a.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ko a ce garin da ya isa ba garin su na ba.
Amma dai wurin zaman shi ne.
A cikin tafiya na ya mutum garin da isa.
A in dai matafiyi ne wucewa zai yi ba wajibi ba ne. Sai dai in kusa ga masallaci yake wannan kaga yi juma'a sai tunda dama raka'a biyu zai yi, ita ma raka'a biyu ce ya ci mishi. In dai wucewa zai yi wannan ba wajibi ba ne.
Kawo ba.
Eh, bai kawo ba inda zai kawo. Bai kawo destination nashi ko gidan da yake so ba. Bai kawo wannan, kawai zai yi sallar shi ne, zai ci gaba da sallar shi ta ƙasar. Na'am.
Wani ne muke tafiya, mun tsaya mun yi juma'a. Sai muka tashi muka yi sallar la'asar. Bayan mun yi juma'a. Sai yake ce mana ai babu dalilin da za mu sallar la'asar. Dan juma'an ma ba ta waje ba ga mutum. In ko har mun tsaya mun sallar juma'a, to sai mu bari sai mu ci gaba da taya mu lokacin da sallar la'asar ta yi sannan mu yi ƙasar. Amma babu inda an kace a haɗa sallar juma'a da sallar la'asar a ƙasar.
Gaskiya magana shi tana da ƙarfi. Tana da ƙarfi. In dai har ka je juma'a to ka yi gaba. Can gaba wani wuri sai ka yi sallar asar. Amma in ba juma'a ba ce, a zuhur ce wannan ana ƙarewa kana yin sallar ka sallar asar.
Juma'a ce.
Eh, magana shi tana da ƙarfi ƙwarai. Tana da ƙarfi sosai. Wa man tatahhara wa adraka alwaqta fa ahdasa lazimahu ma kana adraka waqta. Duk waɗanda uzuri bai hana su mai da sallah ne ba, su ne muke lissafiyar su. Duk mutumin da ya yi tsarki, tsarki ya zo masa, ko mace ta yi tsarki misali, sannan kuma ya riski lokacin sallah, bayan ya yi tsarkin ga lokacin sallah ya riske shi daidai, ba a hadasa sai hadasi ya zo masa, ila yana sai ya je ba haya ko ya je wani abu haka ne. To lazima kuma kana adraka waqtu. Duk abun nan da ya riski lokacinsa, wannan sallar da ya riski lokacinta, ko da hadasin ya kama shi, to wajibi ne wannan sallar da ya riski lokacinta dole ne ya yi ta.
Saboda bayan ya ƙara da sin
Ba ma bayan ya ƙare ma, ai yanzu sai ya ƙare.
Lokaci kuma ya wuce amma can
sai ya yi ta wannan da ya riski lokacin. Ai hadasin ya hana mai shi yake yanzu. Da hadasin bai zo mi tunda ta tsaha ya riga ya tsarki ya gama, amma sai ga wani abu ya faru. To in ya gama sallar nan mai lokacin nan ita sai ya yi ta. Wa kazalika man zakara salatan mansiya, haka ma mutumin da duk ya tuna wata sallah wadda aka manta da ita, to shi ma zai yi ta lokacin da ya tuna. Ba ta kuma cewa lokacin da duk ya tuna zai yi wannan sallah ne. Wa in kharaja alwaqtu, ko da wakati ya fita, wajibin shi ne ya yi ta.
Mun gane ko? Wato waɗannan salloli da muka lissafa duk ba su kubuce mu mutum da yanayi. Dole ne ya kawo su kuma ya yi su. Wannan shi ne ƙarshen wannan babi. Da yake lokaci ya yi, sai mu tsaya nan. Babi ne na kiran sallah, yana da fa'ida, ya kamata mu san ɗan tarihin kiran sallah a wani darasi na gaba, kamar yadda muka ba da tarihin sallah. Shi ma kiran sallah yana da tarihin sa. Mu ɗan bari mu san wani abu, mu aje shi sabon darasi insha Allah a lokaci na gaba. Na'am.
Kana matafiyi, ka yi sallah azahar ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 1:40.
Eh.
Lokacin sallar la'asar bai ba, za ka yi sallar azahar, za ka yi sallar la'asar lokacin da
Ai me? Ban ji ba.
Ka yi sallar azahar kana matafiyi ƙarfe 1 ko ƙarfe 1:30.
Eh, ba dai lokacin sallah ya ba.
Lokacin sallah ya yi.
Yawwa, eh.
Ka gama sallar azahar, za ka iya sallar la'asar lokacin ko kuma za ka yi jinkirta zuwa gaba?
Wani ya tambaya ya ce, idan mutum yana matafi, yana halin ƙasar, to sai sallar azhar ta yi, sallar asar ko ya yi sallar azhar, to kuma a lokaci ɗaya yana iya yin jam'in sallar la'asar? Eh, yana iya mana, ya halatta. Dama yanayi guda biyu ne: ko ka yi su a farkon lokaci tare da junansu ka yi ta tafiyar ka, ko kuma ka jira ta ƙarshen in ta zo sai ka haɗa su, ko kuma tsakiyarsu sai ka yi su gaba ɗaya. Ya danganta duka, kullum wasa ko wani halal ne gare ka. In kana iya ka yi jam'in su gaba ɗaya, in kana iya rarraba su, ya danganci wahalar tafiya da abin da kake. Ya halatta jam'i na ƙasar, ko jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, dama su ne guda biyu ake yi, to kowannen su ya halatta. Alaikum salam.
Bayan na yi jam'u taqdim, sai ni iso garin da zan tsayawa, kuma sai iska lokacin suna yin la'asar. Zan saka kuma?
Wani ya tambaya ce bayan ya jam'u taqdim, ya yi sallah, ya yi jam'i, ya gama, sai gashi ya iso garin da zai na suna sallah, baka da alaka da su, ai kai matafiyi ne. Sallar da kai ka ɗauke farilla, baka da sha'ani da su, da dai ka koma gefe ɗaya har su gama sallolinsu.
Idan garin ka na ka shigo ba, kuma ba mai ba. Garin ka na ka shigo.
In garinka ne, malamai suna da magana guda biyu: ka bari har su gama sallah, ko kuma ka yi sallah tare da su. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya yi sallah, amma sai ya zauna kusa ga masu sallah. Sai ya ce, "Me ya same ka?" Sai ce, "Ai na riga na yi sallah ya Rasulullah." Sai ce, "Ai ko ka yi sallah ana jami, ka tashi kai jami." To amma da ya bar wurin da shi ke. Saboda kana ka kauce tunda ka san ka yi sallah. Sun yi da sallar sai ka dawo. In kuma ka zo wurin, eh? Kuma ya sallar nafila? Sallar da ka iske ana yi la'asar ita za ka shiga, ta farilla ce za ka shiga, waccan ta kuma.
Ta gida shi ke.
In kuma ka yi gida ko ka yi wani wuri shi ke. Amma sallar farilla da aka yi ce za ka shiga, ai ce ka riska. Ɗayansu za ta koma nafila gare ka. Na.
Wannan da yake akwai ɗaliban ilimi.
Na.
Shina da kyau ya zamanto suna faɗakar da yaran da shekarunsu na balaga ke zuwa. Dan duk wanda ya irin shekarun mutum kunya ya kai yi ma ko mahaifiya ce ko mahaifi ya san ma balaga. Mutum na ɓoye. Wani lokaci kana zuwa ma ka kwanta jaraba ta same ka, amma kana jin kunya ya za ka shiga cikin gida tun da asuba ka yi wanka.
Gaskiya.
Dan za a gane.
Saboda haka sai Ya kyalewa sai
kana jin kunya.
Wai sai aka sai rana ta yi ma.
Eh, to wannan
Ya zo ya yi wanka ka ya ji zuwa rankon sallah.
Wannan tambihi ne mai kyau gaskiya, tambihi ne. Bari ka je a yi kamin tambayar ka. Yana da kyau gaskiya mu wa junanmu nasiha. Ko ba haka, wanda suke ta'ammuli da abokansu da yara haka, to da wannan nasihan ma in ya tsaya ya yi wa'azi ya ɗauke wajibinsa. Shi wa'azi ba wai mimbari ne sai ka tallata kanka ba. Ga abubuwan da ya kamata ma mu tallata su a addinance, wanda yake ba mai shakka a kansu, ba mai ja'in ja da wani a kansu. Amma sai mu tashi muna matsalolin da ke kawo ja'in ja da Tijaniya tsakanin waɗanda su ne fiyo addini. In sanar da kai lokacin fara addinin ka yayi, abin da ya same ka tsarki za ka yi, ka je ka yi wanka. In ka yi wanka ka kusar da wani abu, ka yi alwala, ka je ka yi sallah. In akwai sauran lokaci sai in gaya mai wannan hukunce-hukuncen Da muka karanta yanzu, ka samu balaga kamin raka'a kaza, ka ji za ka yi kaza, za ka yi kaza, ba za ka yi kaza ba. Sai a gaya mai komi da komi, sai a addinantar da rayuwarsa. Kaga wannan shine yake ƙarƙashin la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humur an-ni'am. Ka samu Allah ya shiryar da mutum ɗaya a silarka ya fi a baka abin da mutane na kowane lokaci ke ganin shine ni'ima a wannan lokaci. A wancan lokaci ba kamar raƙuma da dawaki da sauransu, su ne babban ni'ima. In kana da su shi kenan. Ko kuma yanzu abubuwan na ni'ima ma ba ka iya lissafa su. Ka iya cewa gidaje, ka iya cewa motoci, Ka iya cewa jirage, ka iya cewa ba ka zama ni za ka cewa ni'ima ba a wannan lokaci.
Ci jirgi.
Komi ni'ima ne to. Ya fi a baka gidaje, ya fi a baka motoci, ya fi a baka jirage, ya fi a baka komai in ka shirye da mutum guda. Su ga kuma wannan yana ba mu cewa in ka batar da mutum guda kuma. Eh, shi ne da ita aka yi recommending, amma batarwa wannan akwai matsala, akwai matsala. So da haka sai mu riƙa wannan nasiha, mu riƙa. Na alaikum assalam.
Wannan ɗaliban da ke yin kaso a makaranta, tun zuwan su har dawo su, wani wata 3, wani wata 4, sunan wai shi matafiyi ne.
Haka.
Alhali kuma ya san ranar da zai dawo. Wani biyu hukuncin?
To shi ne matsalar ƙasar kamar shekara 25 na taɓa wani bayani a kanta a nan kuma. Shekara 25 ko fiye da haka ba. Shi matsala ƙasaro ba matsala ba ce, fahimta fikihun bayanin shi ne matsala. A wannan lokaci na ɗan yi darasa, na yi bayani sosai da sosai. So daga cikin abin da ni ce, fatoyi ne yanzu malamai kewa mutane ba tare da sanin silar me ya kawo haka ba. Duka dai abin da ake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je a Tabuka, shine silar fatoyin dukansu. Saboda haka ya yi dakon makiya har wata, har fiye da wata yana ƙasar. To amma in kawa kanka adalci, ka duba kai kanka yanzu a irin wannan ne kake saboda Allah, kaga ba ɗaya ba ne. Alƙiyasu ma alfarak, wancan daban, shi ba jihadi ne, bai da wani aiki sai wannan jihadi. Kuma fi sa'atin usra min ba'di ma kada yazigu qulub fariqun minhum. Sa'a usra mai wuye-wuye gaske, kai baka cikin kowace sa'a, sa'a yusra kake ciki, kana adaptin wasu abubuwa da sunan samun sauƙi.
Kana ma iya kila sai ka gama ƙasar nan ka te wajen
Ya te yawo mana, dama ai yawon ma zai na ko da ce ya dawo kallon ƙwallo ko mene ne.
ko Kalla ka ce ita ko ƙasar ga.
So da haka insha Allah.
Ka tawo kana ka cika, amma kana gama kai wajen kallon ƙwallo inda ka share awa 2 ko minti 30.
So da haka mutane su yi hankali da sha'anin addini. Sannan asali na biyu, asalin ƙasar ruksa ne, ba wajibi ba ne. Rangwame ne kawai saboda yanayin tafiya da wahalhalar tafiya. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-safar qit'atu min al-azab. To amma yanzu safar da muke qit'atu min al-azab ne, yankin azaba ne. Kaga ba kamar tasu ba. Raƙumi za a hawo daga Makka zuwa Madina, daga Makka zuwa Tabuka, ko raƙumi ko jaki ko doki, ba ruwa, ba hanya, ba komai, sai namun daji. Kadiba Abdullahi da ya hau shi gaji daga Sokoto zai na Makka, ya kai Zamfara. Ya ce wani gwangwamin dajin da ya shiga bai jin komi sai kukan dabbobi da wani yanayin da ma bai san kansa ba. Zai je Makka bisa dawakinsa. Ratsa Zamfaran dajin, ka san dajin Zamfara ba shi yanzu yake ba. Wallahi ma sai dai lokacin ba barayi, sai dai tsoro da yanayin dajin haka. Amma haka ya ratsa ya je, har ya wuce har ya je Kano. Sannan ya sauka ya huta. To yanayin kwata-kwata daban yake. Saboda Allah mu bar ruɗuwa ga harkar sassauci na wasu. Asali dai shine sallah wajibi ce, sannan cika ta wajibi ne, shi ya asali. In yanayi ya samu to ƙasar ruksa ne, sai mutum ya yi ƙasar. Amma kuma ya san irin yanayin da zai yi ƙasar, sannan ya san irin kwanukan da zai yi ƙasar. Matsalar ce mai faɗi ce kuma yalwatatta ce, malamai suna da magana da yawa a cikin da yawan gaske. Sau da haka mu san yadda za mu yi ta'amuli da addinin. Kuma ya kamata su malamai kar su taimaka ma irin waɗannan mutane da fatawoyin da za su taimaka su lalata rayuwarsu a addinance.
Ko ba haka ba? Tunda Allah ya muna wani ya ce masu yin haka liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzaril ladzina yudillunahum bighairi ilm. An ce wata rai ba ta ɗaukar wata rai laifin wata rai, amma an kaɓar da wani kana ɗaukar laifin shi domin kai ne sila ya ɓace. Saboda haka za mu ya komo tsakani da Allah insha Allah. Alaikum salam.
Yanzu kamar direba wanda zai na Lagos malam. Kuma ya kai Lagos. Amma dai bai san ranar dawowa da baka shi. Sai ya ci gaba da ƙasar kuma.
Shi dai wanda bai san ranar dawowa ba zai ci gaba da ƙasarsa har lalurarsa ta ƙare ya dawo. Shi bai da illa. Kuma tafiyar ta kai ƙasar sosai yadda ake so. Sosai. Da ma ƙasar na yawa da sai a ce ta yi yawa. Ba ma ba ta yawa.
Mallam, haka mun ka ɗora yi lokacin da ba muna kan
Gaskiya ne.
Mallam, mutum ya share wajen wata Wata ɗaya, wata kai har masu wata Suna cewa ai su kan wajen da ba su san lokacin dawowa ba ai in an ka ba kuɗin kayan ka gida.
yana ƙasar. In mana. Ya san bai dawowa, ya san bai dawowa. Ya san bai dawowa. Sannan ai shi ba makiya yake dako wacin Kano. Duk yadda suka samu ya su ko wancan yaƙin Uhud a daular Romawa ce ba, a daular Romawa ce ba ake yaƙi. Lokacin su ake ce ma Turai. Turai ne ake yaƙi. Domin Turai sun mamaye wannan wurare duka, Jaziratul Arab. Tun dama Turai suna arewacin jazira ne, da gabascinta da arewacinta. Da sun mamaye wuri. Mun gane? Sannan Farisawa su ma sun mamaye wuri. Su biyu ne dama dauloli guda manya. Sannan ka san wani abu, ka san kuɗin da ake kira da dinari da dirhami ko? Ka san kuɗaɗensu ne asalin? Nasu ne asalin. Nasu ne. Ko na Roman ko na Farisa. Su ne. Da su ne ake aiki, kuma da su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki. Sai lokacin Umar aka fara bubbuga wasu kuɗi. Amma su ɗin ne ake aiki da su, saboda su ne daulolin su a duniyar a lokacin. Su ne duniyar, ba wasu sai su. Sai da bayan musulunci ya fara karya lagon kafirci, aka shige sosai, duk daulolin mafi yawan suka dawo ƙarƙashin addinin musulunci. Kamar yadda muke yanzu, alhamdulillah. Saboda haka mu ɗan yi takarar ne da wasu abubuwa, ƙasar sunna ce, rukhsa ce. Amma ka yi ta daidai yadda take sunnar da yadda take rukhsa. Wannan shi ne tsari.
Karamakallahu, bakin kwana nawa take karewa?
Shi dai in baka san lokacin dawowar ka ba ta da kwana. Amma in ka san lokacin dawowar ka, to kada ka wuce kwana 4 kana yin ƙasar. Shi ne ka'ida. Daga saura sai ka cika.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ta. Makarantar mata ce, wata sanarwa ce suka ce a ɗan faɗa mutane za a ɗan buɗe makarantar mata manya da na yara a nan, inda za a ce gidan. Kusa da gidanku. Da za a buɗe. Wace rana ce za a buɗe?
Lokaci.
Ya lokaci, ta dare ko ta rana?
Ta ce tana yara magariba zuwa isha'i.
Magariba zuwa isha'i?
Yara.
Sannan mata aure bayan isha'i. Ka je da su. Wannan shi ne.
Mata aure.
Matan aure. Zuwa bayan isha'i da yara bayan kamar irin lokacin yake.
Magariba bayan isha'i yara. Mata aure bayan sun kare isha'i.
Wannan shi ne. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.